Ai za a gani, tunda ku an kasa kawowa kenan babu. Imam Maraghi al-Misri a cikin tafsirin sa, Tafsir Maraghi, mujallad na farko, shafi 198, yace wannan ayar ta nuna mana wasu munanan ɗabi'un Yahudu manya-manya guda biyu. Hujja abu na farko da tuna mana shine su ba su ganin kowa akan daidai sai su kaɗai. Hakan nan Nasara su ma suna ɗinnan baƙin halin, ba sa ganin kowa akan daidai sai su kaɗai. Su a tunanin shine annabta ta tsaya ne a cikinsu su kaɗai. In annabi bai zamba Yahude ba ko ba Nasare ba, a wajensu ba annabi ba ne. Mun ji wannan? Abu na biyu kuma shine idan aka samu mutane sun maka taron dangi don cin wata manufa a kanka, ba su lokaci, su mata su za ta haɗo su. Lokacin da suke yaƙar annabi, da Yahudu da Nasara sai suka haɗa kai suka ci annabi dan ba a cikinsu yake ba, ba annabi ba ne. Amma sun yadda anan su haɗe kai, Yahudu su yadda da Annabi Isa, Nasara su yadda da Annabi Musa don yaƙar annabi. Kun gane karatun? Lokacin da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu bai nan, to kuma Yahudu ba su yadda da annabcin Annabi Isa ba, Nasara ba su yadda da annabcin Annabi Musa ba, Yahudu ba su yadda da Injila ba, Nasara ba su yadda da Attaura ba idan annabi baya nan. Amma idan annabi yana nan, to sun yadda da juna, annabi ne bare. Wannan ayat ta nuna mana wannan. Duk lokacin da kake ganin mutane guda biyu sun ma taron dangi, ka gane cewa su ma tsakanin.